A zaman kotun na jiya dai masu ƙara, wato jam'iyyar APC, sun roƙi kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Akintan Osadebay da ta ba su dama domin dai gabatar da wani sabon shaida wanda da can babu shi a lissafin wanda suke fatan kawowa, wanda da can babu shi a lissafin wanda suke fatan kawowa, wanda kuma kotun ta ce sai a yau za ta faɗi matsayarta akan haka. Kotun dai ta bayyana cewa ta amince da a kawo wanda jam'iyyar ta APC ke roƙon a ba su damar su kawo, wato dai wani mutum mai suna Dr. Aminu Idris, domin dai ya bayyana a gaban kotun domin amsa tambayoyi. Barista Hadiza Nasir Ahmad da ke zaman ɗaya daga cikin lauyoyin jam'iyyar ta APC ta bayyana cewa sun gamsu sun kuma ji daɗin yadda kotun ta ba su wannan dama.
So yau an yi roƙo kuma kotu ta yarda cewar mu zo mu kawo wannan shi masani, wannan daktan da za mu kawo, wato expert witness, za mu kawo shi.
To sai dai lauyan gwamnan Kano, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci, ya bayyana cewa ai ta baya ta baya ce ta rago, ko da kuwa za su tattaro ilahirin magoya bayan jam'iyyar ta APC na jihar Kano, suna da yaƙinin cewa wanda ya lashe zaɓe tuni ya lashe zaɓensa.
Ina tabbatar maka ba wai shaidar da suka ce za su kawo sabbin witness ɗin ba, idan duka za su kawo duka yan APC akan wannan kara da suka yi, in Allah da za mu tabbatar wa da kotu cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya ci wannan zaɓe.
Daga nan dai masu gabatar da ƙara, wato jam'iyyar APC, sun ci gaba da gabatar da shaidunsu a kotun, a inda suka gabatar da Nura Abdu Ɗan Dagana da kuma Abubakar Jibrin Kurma, sai kuma Musbahu Adamu Ɓaure Zango, duka dai daga ƙaramar hukumar Bunkure. Shaidun na gaba sun haɗar da Saddiqu Baba daga ƙaramar hukumar Gaya, sai kuma Fahad Salam Muhammad Kafin Malamai daga ƙaramar hukumar Garko, da kuma Sabi Ishaibu Zangon Maliki daga unguwar Darki da ke ƙaramar hukumar Wudil, sai kuma Jamilu Nazifi Malami daga unguwar Yakasai a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, wanda ke cikamakin mutum na 30 da jam'iyyar ta APC ta gabatar a kotun a yau. Wanda kuma sun shaida a kotun cewa suna fata kotun za ta gamsu da jawaban da suka bayar na tabbatar da da'awarsu cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ba shine mutumin da ya lashe zaɓen gwamnan na Kano da aka gudanar da ya gabata ba. To sai dai kotun ta bayyana cewa a gobe dai idan Allah ya kai mu, wancan sabon shaida da jam'iyyar ta APC ke da'awar za ta kawo zai amsa tambayoyi ne a gaban kotun a gobe Juma'a.